Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ya ce duk wanda ka ce ba ka neman taimakonsa, to a cikin ɗayan biyu ne, ko dai kana rigima da shi ko kuma ka raina shi, a cewar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Shehin malamin ya bayyana hakan ne a lokacin da yake hira da Fityanul Islam of Nigeria, inda suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook. Idan dai ba ku manta ba, a cikin 'yan satuttukan nan ne ake ta tattauna wata muhawara wadda aka jiyo shehin malamin nan Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana cewa shi ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma baya buƙatar taimakonsa, inda kafin ya faɗi wannan kalamai sai da ya lissafo waɗansu shehunan ɗariƙar Tijjaniya, sannan ya ambace su, ya alaƙanta su da sun yi mutuwar mushe. Daga ƙarshe kuma ya sa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe. A nan muke roƙo Ubangiji Allah ka hane mu furta kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah ka sa mu a cikin taimakon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah ka sa mu a cikin waɗanda zai ceta a ranar gobe ƙiyama. Amin.